Iradu an dinillah, kawo da kai daga addinin Allah. Ta yaya? La ya ta'allamu, mutum bai neman ilimin addinin shi ya san wajibi ne, wala ya amalu bi, kuma mutum baya aiki da abin da ya sani, shi ma wannan kafirci ne. Ka ji wata matsala ko? Karatun addini amma sai yanzu wanda bai da aikin yi shi ka karatun addini. Da kaji ana magana karatu karatu, uba na ta faɗa ko uwa ana ta kai ruwa rana da ɗawa ne ya lalace bai karatu. In ka tsaya tambayar wani karatun kai asamna, ka san wanda ake nufi, wallahi na boko ake nufi. Karatun tuwo da farfaro ne ake magana. Shi karatun addini in ma yaro ya zaƙe ya are ya yafe gida, sai baba ya ce kai ban son rainin wayo fa, tun kamin a haife ka muke musuluncin nan. Malam ƙarya kake, musulunci ne baka so. Ka gama babanka wannan magana, ka gaya ma ɗanka wannan magana, ƙarya kake, musulunci ne bai dame ka. Haka ake yi. Mutum ya kau da kai daga addinin Allah. Kamar ka ce ta yaya mala ya ce maka la ya ta'allamu, mutum bai neman ilimin addini, mutum ba wajibi na ba, abin nan kai ba malami ba ne, kuma yanzu ba ɗalibi ba ne na ilimi, sannan bai saurare bai tambaya, sannan bai san wajibi ne ba ta ɓangaren tauhidi da aƙida, ta ɓangaren tsarki, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren akhlaq, ta ɓangaren adab, ta ɓangaren suluk. Waɗannan ɓangarori bakwai mutum bai san wajibin shi ba, amma kuma ya zaune bai karatu. To irin wannan kafirci, barin musulunci. Kuma wala ya amalu bi, baya aiki da shi. Ko mutum ya yi karatun malami ne ko yana karatun, shi dai iya kan littafi ya iya fassara, ya iya bayani, amma ya yi aiki da abin da shari'a ke tsarawa bai yin wannan. Yadda rayuwa take so haka yake yi, yadda wani nashi ke so haka yake yi, bai bin abin da tsarin musulunci. To wannan kafirci ne, shi an na goma. Ka gani abin da malam ya zaƙul abubuwan da su ake yawan aikata, kadiba kamar malam na zaune tare da mu. Wannan rubutun sama da shekara 200 aka yi shi. A can cikin kitabu la ilaha illallah, duk wanda malam ya kawo mana sai ya kawo dalilai, ayoyin Qur'ani da hadisai. Nan sai malam ya taƙaice abu. Kadiba haka mutum zamani ne bai abin da dame shi, bai san musulunci ba, kuma ba abin da dame, ko ya jiya bai aiki da shi, kafirci. In kana son ka gane wannan, ka lura da yanayin karatu na boko. Mutum ya je makaranta ya nemi admission a bashi, samu admission, ya samu offer da komi, ya registration, ya yi komi, sai ya dawo gida ya zama ne bai zuwa lectures, bale assignment, bale test, bale exam. Sannan ya jira coursemate nashi in sun kare ranar ba da shahada, certificate a bashi, ana bashi. Makaranta bata ma san da zamanai dan makaranta ba. Da an kare wannan shekarar zai ga kai ne an fidda shi, zai ga kai ne list yana cikin wanda makaranta ta withdrawing nasu, an kore su. Haka abin yake ne. Musulmi dai furta kalmar shahada, amma kana nan zaune wai kai ba ka karatu, baka sa abin da ake ba, kwatanta yadda aka yi boko. Ko kuma mutum yana zuwa makarantar, yana attending lectures, in an ba da assignment yana yi, test yana yi, exam yana yi, to amma abin da an matsala bai ba da amsoshi daidai. Ga abin da an ka tambaye, ga abin da yake mi, ga abin da yake ba da. Zai fita? Ba zai fita ba. Haka abin yake. Mutum ya yi karatun addini amma bai aiki da shi, ya ji wa'azi bai aiki, ya yi fatawar an ba shi amsa bai yi, don ba a faɗa mai abin da ran shi ke so. Misali ne mai sauƙin da mutum zai gane. Ka sani, mu malaman islamiyya mun sani, ku malaman boko kun sani, tun daga primary up to jami'a, up to institutions an sani cewa kawai ka zo shekara 4 suka ce ka ce kai ma ka zo ne digiri, ya ce haka, ce to ai wayannan tun shekara da aka zane an samu admission kuma na registration naka za ce shekara kaza. To ba makaranta ba ta ma sani ba. Ce shi wallahi ya zo ne, ai duk jarabawar da aka yi wallahi ba exam ɗin da bai rubuta, kuma ba assignment ɗin da bai ba, babu test ɗin da bai ba, amma ya aka yanka da shi, ya aka aka da kai, ka ki ba mu abin da muka tambaye ka, abin da muka saka ka ba mu baka ba mu ba, shi yasa muka kada kai. To haka yake addini. Allah da Annabi sun ce ai kaza ba kai, kuma ɗaya baka aljanna. Halan ɗakin mamaka ce. Ko babanka yana cewa kai ba kai, ka san bai baka abi ne wallahi, balle wanda ya halice ka. Babanka dai ya ce kai ba kai, ka bari ba ka bari, to da duk ka zo buƙata gare zai ce ma a'a ba da sauƙi. Wannan da kai mai da'a kaninka ko wanka kana gani ake ɗauka, in ya ce 10,000 ya kaso sai a bashi 15, saboda ana jin daɗi ne. Zassauki wanda Allah ya nufa ya gane. Allah ya tsare mu.